Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulkadir Shehu Mai Anwaru, limamin masallacin Juma'a na Sayyidina Abubakar Siddiq wanda yake kwanar Ganduje layin gidan Mariya.
To za mu so mu ji tarihin yadda Takutaha ta samu.
To ita Takutaha ta samu ne a sakamakon cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar 12 ga Rabi'ul Awwal. Wannan rana sai ta zama ranar murna da farin ciki ga duk musulmin duniya. To idan wannan rana da aka haifi manzon Allah ta kewayo, wannan rana ita ake kira ranar Takutaha, ma'ana kaga kamar rana ce wadda a ita ake raɗin suna. A nan ƙasar tun shekaru aru idan wannan rana ta zo akan yi farin ciki iri-iri, kowa yakan yi irin farin cikin da yake so ya yi. Har magabatanmu irin su Shehu Usman Dan Fodiyo sukan ce wannan rana takuta, ma'ana da Sakkwatanci kenan takuce. Wannan rana ta ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta kewayo, to rana ce taku. To tun daga lokacin abin Allah ya sanya masa albarka. To amma da zamani ya zo yanzu sai aka mutane suka furfuto da wasu abubuwa da yake daɗa ƙarfafar ita wannan rana. Kamar me? Misali a wannan rana waɗansu sukan yi rumfa su zauna su yi ta karatun Alƙur'ani tun safe har yamma, wasu su yi ta karatun Dala'ilul Khairati, wasu ma su kafa majalisi kawai da za a yi ta wa'azi ana faɗa girman manzon Allah. Wasu kuma sukan yi wata hikima sai su fito su yi jerin gwano da su da 'ya'yansu ko da ɗalibansu, in malami ne ko shehi da muridansa, a fito a zaga gari. Me hikimar wannan fitowa? A tallata wa duniya wannan rana da ake ciki ita ce ranar da aka samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya fito da shiga mara kyau ko ya ce shi mahaukacin Annabi ne, a Annabi ba shi da wani mahaukaci, shi manzo Allah wanda suke tare da shi duk masu hankali ne. Ko kuma kaga an fito maza da mata an cakuɗa ana kiɗa ana rere ana wata irin rawa wanda kai da kallon rawan nan ka san ba ta kama da addini ba, ba ta kama da farin ciki ba. To shi ma wannan duk abu ne wanda ya kamata duk masu yin Takutaha su nisaci wannan. To maimakon haka me ya kamata su fuskanta shine a lokacin da aka fito a zaune ake kewayawa ake da maza da mata kowanne su ɓangaren su daban. Wannan abu ɗaya kenan, kar a cakuɗa tsakanin maza da mata. Sannan duk matar da za ta fito wannan farin ciki ta tabbatar ta yi shiga daga sama har ƙasa, domin malamin fiqh sun ce almar'atu kulluha auratun ma adal wajha wal kaffai. Dole ta sa safa a hannunta, ta sa safa a ƙafarta, ta rufe fuskarta. Sannan kuma bai halatta ta fito tana rawa har ana ɗaukar ta a bidiyo ana yaɗawa a gari ba. Wannan duk ba abu ne mai kyau ba, amma babu laifi dan ta fito tana tafiya tana salati ga manzon Allah tana istighfari. Domin me wannan ya tabbata sanda Annabi ya hijira daga Makka ya zo Madina, mun ga yadda mutanen Madina suka fito, mazan su da yaran su suka fito suna rera ƙasidar tala albadru alaina min thaniyatil wada'i wajaba shukru alaina. Wannan sai ke nuna ashe in an fito an yi zagaye saboda nuna murna ga Allah da nuna godiya ga Ubangiji cewa ya ba mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne mai kyau. To abin da zan dunkule da shi shine jama'a mu sani yin murna da farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai kyau, dan Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Ya Rasulullah, ka gaya musu su farin ciki da rahama Allah, su farin ciki da falala Allah. Me rahama Allah? Shine manzon Allah. Dan Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan Annabi ma da kansa ya ce ana rahmatul muhdatun, ni ne rahamar Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yin murna a yayin wannan bukukuwa abu ne mai kyau, kuma Ubangiji zai yi sakamako kyakkyawa. Amma fita da shiga mara kyau, yin ɗabi'a mara kyau, duk wanda ya wannan ya sani ya yi fito na fito da Allah. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Allah ya faɗa ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tabada a'malukum wa antum la tash'urun. Ma'ana duk wanda zai ladabi a lamarin Annabi aikinsa zai lalace. Idan yana da aiki da yawa to zai dawo zero, ko ya tuba waɗannan ayyuka sun tafi. Domin me? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah baya yadda kai raini ko wani rashin kyauta ko wani rashin mutunci a gare shi. Duk wanda ya haka Ubangiji yana maganin sa. Allah ka kiyashe mu.
Amin. To malam, wanne fata kake da shi ga wannan kafa mai albarka?
To wannan gidan rediyo na masa fatan alhairi, kuma wannan himma da ya ɗauko ta wayar da kan manoma da wayar da kan makiyaya aiki ne kyakkyawa. Aikin kiwo abu ne wanda Annabi alaihi salatu wassalamu da kansa ya yi shi tun da ƙuruciya kafin Allah ya aiko shi. Yakan je ya karɓi dabbobin mutanen Makka ya je ya kiwo.
Kuma su ba shi lada. Kai har yana gaya mana ma, yana cewa duk wani annabi da Allah ya aiko sai ya yi kiwo. Don me? Ya fara koyar daga dabbobi, ya fara koyar yadda ake shugabanci, daga baya kuma ya zo ya shugabanci mutane. In ka ɗauko noma, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa udulubur rizqa fi khabayal ard, ku nemi arziki a cikin abin da ƙasa ta ƙunsa. Ashe kaga Annabi ya yi umarni da ai noma. Shehu Usman Dan Fodiyo yana cewa da almajiransa, kar ku kuskura ku bar noma, kar ku kuskura ku bar kiwo. Idan kuna noma ba za ku rasa abin da za ku ci ba, in kuna kiwo kuma ba za ku rasa abin batarwa ba. Ina fatan alheri, Allah ya wannan gida albarka, Allah Ubangiji ya riko da hannun shugabanni, Allah ya ƙara nasara albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.